Wai dutse da zai magana, ai bai sani ba, aka ce wai har sun tumo waya wai na gata, shine dutsen da zai magana.
Ci Afirka yanzu musulunci ya je ya ci Amerika, kusan ya ci Amerika, yana ta cin Amerika. Duk wayannan hadisai suna nan, bai sa Amerikawa sun yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana a kansu. Akwai wani hadisi yana cewa wani kogi zai yaye, sai wani zinare ya bayyana. Zinaren nan idan ya bayyana sai a yi ta kokuwa, ana ta faɗa a kansa, a yi ta kashe-kashe, har yanzu bai bayyana ba. In ji shi fa jahili. Ruwan fetur ne zinaren, za ka gan shi jaje-jaje yadda ruwan zinare haka yake. Kuma su ma Laraba yanzu abin da suke kiransa kenan shine zinaren zamani, ruwan fetur. Kuma ya bayyana akan san ake ta kashe-kashe a Iraki da sauransu. Ni ban ce ni ban ni abin da na sani ba za ka hana ni faɗa ba, zan faɗa. In ka ga ba daidai ba ne, ka ce min hadisin bai inganta ba ko ya inganta. In kuma bai in ya inganta ni ne ban gane ba, a ganar da ni. To an ganar da kai. Ruwan fetur ne ake nufi da zinarin. Wani hadisi wai wannan kaga kafiran nan su ba su gani ba, suna ta muku dariya. Wani hadisi wai dutse zai zo yana kiran da bishiya suna kiran mumini, sai a ce zo ka kashe ba Yahude, zo ka kashe ba Yahude. Har yanzu dutsen bai yi magana ba. Har yanzu an ce dutse zai yi magana. Ga dutsen nan jahili yana magana, ko a jefe ka da shi goshinka ba zai fashe ba. An fahimtar da kai. Ko wannan dutsen baya magana? Me sunan batir ɗin da take cikinsa? Hajara. Tuntuni an gane wannan, kafiran ma sun gane. Gane baka gane ba. Wuta za ta kora mutane makwancinsu, shi ma wuta ta zo ta kora mutane. Fetur ne yanzu mota wuta ne ta koro ni nan a cikinta ta koro ni. Da ita za mu kwana, da ita za mu tashi. Wa idza dallatul uqulu ala ilmin ma za ta qulu nusaha.
Ta ce a juya ta nan, a juya ta nan, abin nan gashi kana faɗa ana gani. Kuma me matsala ce ba haka kawai ake bayanin nan wanda ko ba wata matsala wajen me za mu yi addini kan ƙarerai kawai a tara tatsuniyoyi su zama addini. To balle yau kafirai ƙarairayin nan sun zama makami hannunsu. An ce dutsen gwal zai fito, dutsen gwal bai fito ba, amma an ce wani jatin batsa, wani hunturu ya ce wai dutsen gwal ai sani ne bai ba, ai zinari, ai fetur ne. La ilaha illallah. Kun gani fetur, amma a Furatu aka ce zai fito. To Furatu aka ce zai fito, ba a duk duniya aka ce ba. Fetur ne ce aka kara ɗiba, shi kuma mun ga ɗiba ake ta yi. Fetur ne, to me yasa da ya fito dujal ɗin bai fito ba? Shi wannan bayyana dutse ba tare da bayyana dujal yake ba? Ina dujal ɗin? Wai dutse da zai magana ai bai sani ba, aka ce wai har sun tumo waya wai na gata, shine dutsen da zai magana. To amma cewa aka yi zai ce ga ba Yahude zo kashe mu, dai wayan mu bata taba faɗa mana ba. Ina ta take ne? Yadda ya zaro ta san zaro ta waga ta bata taba gayan ba, bata taba ce mun ga ba Yahude zo kashe, amma shi wata kiltasa tana gaya mai. Sai mu sani guda nawa ya kashe. Ni dai ta bata bace mun zo ga ba Yahude, wai ya da zaro waya, wai dutsen da zai magana waya handset, wai ita annabi yake nufi. To kun ji irin abu, kun gani matsa irin yadda al'amari ya fito. Na ce muku addinin ku ya zama shirbici. To shi dutsen da zai fito ya ce ca nake abin da zai ce a zo a kashe ba Yahude kuma tare da Annabi Isa ne. To na Annabi Isan?
Wataƙila ko Isa ya gudu yake nufi shine ko a to ai ka san abincin da an ce dan Bauchi ne, wataƙila zai ce Isa ya gudu ne, shi ma gashi nan ya bayyana. Allahu alam. To dujal ɗin kuma ba ina dujal? To wataƙila shi ɗin shine dujal, wallahu alam. Hansat ita ce dutse mai magana. To sai dai farar kaya kuma bai faɗi farar kaya da ita kuma an ce ita ce ba za ta dinga dan har bishiyoyi ma za su nuna. To su kuma bishiyoyin masu magana me yi? Farar kayar da aka ce ita ce kaɗai ba za ta nuna ba Yahudi ba, dan ita ba Yahudiya ce. To ita kuma mecece wannan farar kaya? Tunda da yanzu ga dutse ya bayyana, ya kamata bishiyoyin su ma a gaya mana farar kaya, a gaya mana dutsen cikin ruwa ya bayyana, fetur ne. La ilaha illallah. Kun gani? Wato abin da ake faɗa, ɗin shirman ne, shirman kuma zami shikenan karatu. Bar ma yanzu in shirman shikenan. Sai dai abin da muke faɗa muku. Irin yadda wancan abin nan Shamsul Haƙi Abadi, malaman ma ba su yawa na 'yan cuwa-cuwa. Masu.